Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Dala malam dakata. Ni za ka ajiye a nan gurin tun ɗazun ta jiran ka? To bari in faɗa maka wani abu. Ko lokacin da ina gida, ni ba na jira sai dai a jira ni. Ko an faɗa maka irin 'yan matan nan ne da yunwa da talauci ya fito da su daga gidan iyayensu? To ni ba haka nake ba.
Bai kamata ki irin wannan magana ba, ya dace ki mun uzuri ki ji me ya tsaida ni kafin ƙaraso gurin ki. Ba wai kawai ki hauni da faɗa ba irin wannan.
Dala dakata mun, me za ka gaya mun? Uzuri me zan maka? Me za ka gaya mun?
Ni kike gaya magana irin wannan? Ni kike gaya magana irin wannan? Are you in your senses kuwa? Wani irin daƙiƙanci ne da jahilci zaki dan kin ga ina tarere ki? Ke?
Jamilu? Ni kake kira da daƙiƙiya?
Aha, ai kin wuce daƙiƙiya ma. You think I'm joking? You are more than daƙiƙiya, jahila ma. Fiye da yadda kike tunani. An gaya miki ni sa'an wasan ki ne da zaki ringa gaya min magana irin wannan? You are very stupid.
Jamilu, amma idan baka manta ba, daƙiƙanci na shi ya fito da ni daga gidan iyayena. Amma abin da nake son gaya maka, sai na maka aikin daƙiƙai wallahi.
Idiot. Nonsense.
Anti, anti lafiya kwana biyu na ga dukkin rami kin fita daga hayyacin.
Ladi kenan, ba za ki gane ba. Ai tatsuniyar gizo ce ba ta wuce ta ƙoƙi, abin da dai kika sani ɗin nan shine wallahi.
Haba anti, ai haƙuri za a yi rayuwar duniya. Bai kamata a ce ki sa kanki a cikin damuwa ba, ki jibi fa yanda kika rame duk kika yi baki.
Ladi, yarinyar nan tunda ta sa kafa ta fita ta bar gidan nan, babu wanda yake neman ta, ba a san halin da take ciki ba. Ta ci, ta sha, a ina take kwana, wani gari ta tafi, Allah kaɗai ya sani. Ni kaɗai nake damuwa da ita. Alhaji idan kika yi maganar ta ma gaba ɗaya sai taso kan mutum, baya son maganar ta.
Subhanallah. Anti ki haƙuri, insha Allah za mu je mu nemo warakan wannan matsala. Ki haƙuri, kin ga fa yanda kika rame duk kika yi baki. Gaskiya ni ban jin daɗi na zo na tarar da ke a cikin wannan halin.
Ba komai Ladi, Allah ya mun maganin abu.
Ya Alhaji. Sanda zuwa Alhaji.
Yawwa man Shehu.
Sanda zuwa.
Yawwa man.
An zo lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
To madalla.
Gida dai lafiya ku?
Lafiya kalau Alhaji.
Komai lafiya?
Lafiya kalau Alhaji. Yawwa sannu Alhaji. Sanda zuwa.
Bari in shiga cikin samu dan.
To madalla. A fito lafiya.
Madalla.
Hakika tun da nake da Hasina ban taɓa ganin ranta ya ɓaci kamar na yau ba. To amma me yasa ni kuma na biye mata? Gashi yanzu ta yi fushi da ni, ko wayata ta daina ɗagawa. Yanzu gashi yau muna da babbar fita za a kece raini a club. Yanzu idan aka ga shiru ban je ba an ci ni wasa? Yanzu ya zan yi kenan?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Mariya.
Jamilu, me faru haka ne?
Za ki gane me yake faruwa.
Ina mutumin ne na ganka kai kaɗai haka?
Ai kin fi kowa sani.
Sanadiyar abin da ta yi ne shine jefa ni a cikin damuwa har kika same ni a cikin wannan halin. Gaskiya Hasina ta dugun zuma min tunanina. Kuma abin da ya fi rikita ni, kin san me? Yau akwai fita club. Akwai jijjigewa sosai, amma Hasina ba ta kusa. Wannan ina gani ni kaskanci ne a gurina a ce ban je da Hasina ba gurin na, ai ba cinyewa a ciki. Kai.
Kai haƙuri Jamilu. Insha Allah ni kuma zan yi ƙoƙari in shawo kanta.
Great. Da Allah ki daure ki min wannan abu.
Insha Allah sai ka ji ni ko? Daga ina haka?
Wallahi daga nan nake gidan su baban gida Bangis, kuma ina so in je nan in dawo.
Okay, to yayi kyau. Ai yanzu na haɗu da mutumin naka a can. Yana ta kunci.
Ai dole.
A'a, yanzu da ka gani wajen mutumiyar taka ni ma zan nafa in je dan ƙara kunna wutar a can.
Ai ki kwantar da hankalinki. Wannan abun fa ba ni gishiri ne in ba kamanda.
Haka yake.
Ke kina yi domin ki samu damar mallakar Jamil. Ni kuma ina yi domin in samu damar mallakar Hasina. Kin ga a hankali kowa zai samu.
Haka ne wallahi.
Ba ki ga yadda nake yawo a kafa ba.
To.
Kwanan nan zaki ji ni da sabuwar mota.
Allah.
A ni
To ni kuma sai na baka wani kyauta. Yanzu abin da nake so da kai, kai ci gaba da ƙoƙari akan ƙoƙarin da kake yi.
To kar
Kai ka samu naka biyan buƙata, nema in samu ta biyan buƙata.
To, ni fa da naje gidan sa Hasina ni na ga me na gani.
Ka ci gaba da ƙoƙari Allah.
A. Sauran zancen mai waya.
To ba damuwa.
Karki damu, zan kira ki anjima.
Ba damuwa.
Haba fata. Da Allah so kike ki kashe kanki, ya kike haka?
Ke Nana, Allah ki ƙyale ni. Wai ni Jamilu zai wulaƙanta? Wallahi ba zai yi ba.
To me ya haɗa kike da mutumin naki?
Ke, da Allah ki bar ni huce takaici na bana. Aba.
Sai ki kwanta.
Saƙo ne nake ɗauke da shi daga zuciyata zuwa zuciyarki. Wannan saƙo ba komai ba ne illa saƙon wasiƙa.
Ya kamata ki fahimci na riga shi rubuta wasiƙar, ni jinkiri ne kawai ke neman ya haifar da nawa.
Gaskiya ka cuce ni, ba zan iya ƙin jin magana da ka faɗa ba.
Kamar yadda ka faɗa za ka aure ni, shi ma fa haka ya ce zai aure ni.
Wasiƙa. In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid.
Yarinyar nan an tambaye ta, ta kuma faɗi wa'anda suka yi mata ciki.
To ba zan iya zama da mace mai yawon banza a tare da ni ba. Yarinya kamar wannan ta kasa riƙe mutuncin kanta na budurci.
Wallahi ba laifina ba ne ba.
Al Kausar Movies boldly presents a story based on true life.
Kai!
Those who have charge of them and seem to measure their own sense of well-being not by what they do, but by the degree of reaction they can cause.
Wasiƙar so yanzu zan karanta, da farko na yi sallama ga mai bajinta, da fatan rayuwar kina da tsafta, na san damar shiga cikinta, dalilin haka sai na bagarata, domin komai na da lokaci ne.
Not only his power and cruelty, but the feelings and sufferings of his victims. Watch this exciting event as they unfold in this must-watch movie.
Zan iya yafe maka, amma ba zan iya yafe wa mahaifiyarka ba. Duk abin da kake so kai. Dan Allah ka yafe mahaifiyata. Ba zan iya barin gurin nan ba tare da ka yafe mahaifiyata ba, dan Allah.
Duk abin da za a yi asibiti za a iya yin shi a nan a cikin gida. Sau nawa aka yi haka?
Situation ɗin yarinyar nan, she's in critical condition. Za ku iya rasa ta a kowane hali.
Tabbas na san dole zuciyarki za ta yi mamakin saƙon wasiƙar zuciyata zuwa ga taki zuciyar. Yanzu na ƙara tabbatarwa so makaho ne, so gurgu ne, baya ji baya gani. Tabbas ina son ki har zuciyata.
Na yi alkawari zan zauna. Ko da ko za ka haƙa kabari ka ce na shiga, wallahi zan zauna, zan shiga. Matsawar za ka kare mutuncina.
Producer Umar Ijaba.
And directed by
hardworking and genius Ibrahim Bala.
Wa na kama